ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 76 a bitar da muke gabatar ma Ashifa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullahu ta'ala. Za mu karasa karatun alfaslu thalith ashar insha Allah daga shafi na 93 ko 106 ko kuma shafi na 109. Wannan darasin yana tafi da bayani na uku game da kirkin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi. Alqadi Iyad ya ba mu misalai guda bakwai game da kirkin manzon Allah. Ya ba da misalai guda bakwai. To misali na takwas ya ce wa humila ilaihi 90,000 dirhamin. An taɓa ɗauko Sunana. Kaji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ya ce ibta, manzo Allah ya ce ka saya, ibta alayya, wato ka sai wannan dukiyar da sunana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ja'ana shay'un, idan wani abu ya zo mana, qadaina sai mu biya. Kamar kai ne a zo a roƙi wani abu a wurin ka, sai ka ce baka da shi, amma ka je ka samu mai shago ka karɓi kayan, idan lokacin biya ya yi ka zo ni zan biya. To lokacin da Annabi ya faɗi wannan, Sayyidina Umar yana zaune. Faƙala lahu, sai Sayyidina Umar ya ce masa, ma kallafaka Allahu ma la taqdiru alai, shi Allah bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Yana tunatar da manzon Allah kenan, Allah bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Fakarihan nabiyyu zalika, annabi ya kyamaci wannan magana ta Sayyidina Umar, saboda kamar yana gyara ne ga manzon Allah. Manzon Allah bai ji daɗin maganar ba. Qala rajulun min al-ansari, to akwai wani musulmin Madina yana zaune a majalisin, sai ya ce ya Rasulallah anfiq, ya Rasulallah kai ta bayarwa, wala takhsha min zil arshi iqlala, kada ka ji tsoron talauci a wajen mai al'arshi. Kaga wani ke majalisin shi kuma sai ba wa manzon Allah nashi fahimta. In ka dubi bayanin al-Imam Mubarakfuri a littafin Mir'atul Mafatih a mujallar na 6 shafin 317, ya ce abin da yake nufi da la taksha min zil arshi iqlala, wato shine la taksha faqran aw idama min zil arshi, kar ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai talauta ka, kai ta bayarwa, Allah mai al'arshi ba zai talauta ka ba, sannan kuma Allah ba zai hana ka ba. Shi yake nufi da iqlalan, Allah ba zai rage abin da yake baka ba. Lokacin da wannan mutumin Madina ya faɗi wannan, fatabassama annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi, fatabassama yayi murmushi, wa urifal bishru fi wajhihi, sai aka ga wato alamar albishir a fuskar manzon Allah, wato annabi ya sake fuskansa kenan saboda wannan maganar da mutumin Madina ya faɗa. Maganar da ya faɗa yake cewa ya Rasulullah kai ta kyauta, shine anfik, kai ta bayarwa, kar ka ji tsoron mai al'arshi zai rage baka. Wato duk sa'ilin da kake bayarwa to kuma Allah zai baka. Shine abin da hadisi manzon Allah yake cewa anfik yunfaqu alaika, idan ka bayar za a baka. Duk mutumin da ya bayar to Allah ya alkawari sai ya mayar mishi. To wannan mutumin Madina haka ya faɗa. Lokacin da ya faɗi wannan ya ce wa urifal bishiru fi wajhihi, sai aka san wato aka gani, shine yake nufi da urifa, sai aka ga alamar albishir a fuskan manzon Allah, alamar fuskansa ta sake. Wa qala, sai annabi ya ce bi haza umirtu, to da wannan aka min umarni. Kaga ba da shawarar Sayyidina Umar ba kenan, da wannan aka min umarni. Wannan ma yana muktasaru shama'il, yana kitabu shama'il na al-Imam Tirmizi, shi yasa ya ce zakarahu Tirmizi. Wancan ma hadisin da ya gabata al-Imam Tirmizi ne ya kawo, to amma wannan na ƙarshe shine sai ya danganta shi ga al-Imam Tirmizi. Zaka gani a hadisin na 305, kuma Sayyidina Umar din ne ma ya ruwaito wannan hadisin. Sayyidina Umar shi ya ba da labarin abin da ya aukun saboda amanar ilimi. Kaga dai abin da ya faɗa annabi bai ji daɗinsa ba, amma sai da ya ba da labari saboda mu gane halin manzon Allah. To sannan kuma akwai hadisai da aka samu babu shakka waɗanda suke tabbatar da annabi ne ya faɗi wannan kalmar. To wannan dai ba shakka riwaya ce ta Sayyidina Umar, kuma yana nuna cewar wani mutumin Madina ne ya faɗi maganar. Amma akwai riwayoyi da aka samu. Na ɗaya akwai riwayar Bilal da Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yarda. Akwai riwayar Bilal da Abu Huraira wanda Wannan riwayar cewa da kala nabiyu ala Bilal, Abu Huraira ya ce akwai lokacin da annabi ya shigo wajen Bilal, wa indahu sabrun an tamrin, ya tara dabino, yana da wato tarin dabino. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, ma hadha ya Bilal, menene wannan? Ƙala, sai Bilal ya ce, ya Rasulallah, iddakhartuhu laka wa li difanika, na maka tanadin wannan dabino ne ko don buƙatar ka za ta taso sai in baka, hakanan kuma ko za ka yi baki sai in baka, sai a basu. Sai manzon Allah ya ce, amma taksha an takuna lahu sajarun fin nar, ba ka tsoron wannan abin da ka tara ya zama yana da wani kaso na wuta a kiyama gare ka? Sai manzon Allah ya ce, an fik bilalan, ka je ka batar da shi, wato ka rabar da shi. Manzon Allah ya ce, ka je ka rabar da shi, wala takhsha min zil arshi iqlala. To kaga wannan ya nuna annabi ne ya faɗi wannan, ba ma shi ya fara faɗin wannan kafin wancan mutumin Madina ɗin ya faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar wancan mutumin Madinan yana tunatar da annabi abin da shi ne ya gaya wa mutane, saboda annabi ya gaya wa Bilal, ya ce, Bilal, wannan dabinon da ka tara ba ka tsoron ya zama wuta gare ka a kiyama? Ka ɓatar da shi, wato ka rabar da dabinon gaba ɗaya. Wannan yana Hilyatul Auliya a mujallar na biyu shafi na 317, kuma al-Imam al-Bazzar ya rawaito bi isnadin hasanin, yana al-Mu'jamul Awsat na al-Imam Tabarani, babu shakka isnadin sa yana da kyau. Na biyu, al-Imam al-Bazzar har yanzu ya rawaito shi ma mutum na biyu, mutum na uku shine Abdullah bin Mas'ud, wanda shi ma ya rawaito wannan labarin, shi ma kuma hadisin sa yana da kyau. Yace da kala Rasulullahi ala Bilal, wata rana manzon Allah ya shigo wajen Bilal, wa indahu subratun min tamrin. Bilal yana da kashin dabino, ya tara dabino, ya yi kashi guda a ɗaki. Faƙala, sai annabi ya ce, ma haza ya Bilal? Sai ya ce, a adattu zalika li adiyafina, na tara wannan dabinon ne saboda baƙi da muke, in sun zo a samu abin da za a ba su. Ƙala, sai annabi ya ce, amma takhsha an yakuna lahu bukharun fi nari jahannam? Kai Bilal, baka tsoron wannan dabino da ka tara ya zamanto yana da wani tiriri na wutar jahannama? Sai ya ce, an fik Bilal, ka rabar da wannan dabinon ga mutane, wala taksha min zil arshi iqlala. Kaga ma ya faɗi wannan. Na uku, Anas bin Malik, na huɗu kai, mutum na huɗu, sahabi na huɗu, shi ma ya ce uhudiya li rasulillahi ta'iran fi lafzin fa qala ma haza. Nan ma annabi yake tambayan Bilal, sai Bilal ya ce khabba'tuhu laka ya Rasulallah. Fa qala, sai annabi ya ce, ya Bilal, la taqfa min zil arshi iqlala. Ya kai Bilal, kada ka ji tsoron mai al'arshi zai rage baka, kar ka ji tsoro. Inna Allah ta'ala sayati bi rizqi kulli gadin. Wannan hadisin Anas kenan. Allah zai zo da arzikin kowane gobe, saboda shi Bilal ya tana da wannan saboda ai ko gobe za a yi baki, babu abin da za a ba su. Sai manzon Allah ya ce kowane gobe ya zo zai zo ne da arzikinsa. Sai ya ce, alam an haka an taddakhira shay'an ligadin? Ashe Bilal ban hana ka ka adana wani abu don gobe ba? Ashe ban hana ka ba? To sannan mutum na biyar, akwai riwaya da ta zo ta Abu Zarin al-Harawi, wanda tana cikin Dala'ilun Nubuwa nashi, ta riwayar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ita ma Aisha ta ba da labari, manzon Allah ya ce, ya Bilal at'imna. Ya ce, ya kai Bilal, kawo mana abinci. Sai ya ce, ma indi illa subran khubzin, ya Rasulullahi, babu komi a tare da ni sai dai wata ‘yar waina khabbatuhu laka, wanda na ɓoye saboda ko za ka buƙata. Sannan sai annabi ya kama shi da faɗa, amma inna Allaha yaj'alu lahu bukharan fi nari jahannam. Manzon Allah ya ce, to babu shakka wannan wainar da ka aje, Allah zai saka masa wani turiri a wutar jahannama. Anfik, ka je ka ba da shi sadaka, wala taksha min zil arshi iqlala. Kaga an samu riwayar Aisha, hadisin yana Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi da riwayar al-Imam Bazzar a littafin Musnad, haka nan al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani. Ibn Hajar a littafin Zawa'idul Bazzar, wanda yana hadisi na 1978, ya ce isnaduhu hasanun, hadisin shi ma yana da kyau, isnadin hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. To idan ka dubi Silsilatu Sahiha a mujallar 6 shafin 350, Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kakkawo riwayoyin da ya kawo su, sai ya ce wa jumlatul qawli annal haditha sahihun bi majmu'i turuqihi. Wannan hadisin ya inganta idan aka tattara hanyoyin da aka samu riwayarsa. Saboda haka hadisin wannan abin ya auku, babu shakka manzon Allah ya faɗa mu Bilal wannan kalma. Zaka ga maganar Sahihul Jami'i Sagir hadisin 1512, Sahihul Targhib hadisin 921 zuwa 22, da hadisin 369. So hadisai ɗin nan da muka karanta, babu shakka abin ya tabbata, babu shakka abin ya tabbata. So kaga annabi ya hana Bilal ya aje wani abu don gobe gaba ɗaya. Kuma ka duba faɗar da yake masa, wai saboda ya adana ma waina ɗaya tak, ya adana wainar ba dan shi ya ci ba, sai don ko annabi zai buƙata bari ya ɗauko ya bashi. Sai manzon Allah ya tabbatar mara wannan wainar da ka aje domin ni, akwai wani hayaki da yake da shi na wutar jahannama, maza ka je ka ba da shi. Saboda ka je bayar. To ya za mu ɗauki wannan? Shin kenan ba za mu adana komai ba, duk abin da ka samu ka ɓatar? Saboda ai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ya kamata annabi ya zama abin koyi gare mu. Kaga dai waɗannan hadisai suna nuna mana gaba ɗaya annabi bai adana komai domin gobe. To abin da ya kamata mu sani shine wannan ya auku ne kafin a yi fathu Khaibar, domin da aka yi fathu Khaibar a lokacin ne annabi da sahabbai suka samu wadata. Amma kafin fathu Khaibar, annabi da sahabbai suna cikin wani irin tsanani na rayuwa a wannan zamani a karon farko. Kuma a wannan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana Bilal ya adana komai saboda taimaka ma matalauta sahabbansa. Kana al fihim qalila. Almuhajiruna suna ta hijira, mutane na ta hijira suna dawowa garin Madina, alwafiduna fuqara, gashi kuma matalauta ne, matalauta ne. Laisa lahum ta'amun, mutum zai bar garinsu, ya bar sana'a, shi bar dukiyarsa, ya bar yan uwan shi, ya ƙaura ya dawo Madina, bai da abin da zai ci. To kaga kenan annabi bai ci ta tana da wani abu a gida domin kansa ba. Shi yasa manzon Allah ya hana ma Bilal ya adana wani abu domin gobe. Duk abin da aka samu kawai a kai wa musulmai a ba su. Wannan zaka ga bayanin nan ta sharhin da al-Imam Mubarak Furi ya kawo a littafin Mir'atul Mafatih, wanda yana mujallar 6 shafin 317, ya ce inna hadha hadis wa nahwuhu, duk wani hadisi da kaga ana cewa annabi bai adana wani abu, to kana fi sadril islam, a farkon musulunci ne. Hina kana al-iddikharu mamnu'an, a farkon musulunci gaba ɗaya annabi ya haramta mutum ya adana wani abu, ya hana. To amma bai tabbata ba. Thumma nusikha nahyu, daga baya sai aka goge wannan hukunci. Wa ubihal iddikhar, sai aka halatta wa mutane adana abinci. Amma a farkon musulunci an hana. Kuma in ka dubi bayanin al-Imam Suyuti, shi ma da yake ta'aliki ma waɗannan hadisan, ya kawo su a littafinsa da ake kira Al-La'ali'ul Masnu'a, littafin da ya rubuta saboda bayanin hadisai da ba su inganta ba. Yana mujallar na biyu shafin 266. Al-Imam Suyuti ya ce hadhihi al-ahadis kanat fi sadril islam. Kaga duk masana hadisi suna gaya mana cewa wannan a farkon rayuwar manzon Allah ne. Hina kana al-iddikharu mamnu'an wa diyafatu wajiba. A wannan lokacin liyafa dole ne. Don haka idan baƙo ya zo baka tambayan daga ina ka zo, Sai dai kawai ka bashi ɗaki. Dole ne musulmi ya yi liyafa saboda yawan baƙi da suke zuwa garin Madina, saboda a lokacin hijira dole ne. Don mutumin da ya musulunta idan bai yi hijira ba, musuluncin shi bai inganta ba. Sharaɗin ma ingancin musuluntarka shine ka bar garinku ka dawo Madina. To kaga kuwa garin Madina zai cika da mutane, gashi kuma mutane ba su da wadata. Sai al'imamu Suyuti ya ce thumma nusika al'an, ya ce amma a yanzu an goge wannan hukuncin. To a daidai wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin wannan ga shi wannan mutumin da ya zo yana tambayar manzon Allah, kamar yadda Sayyidina Umar ya ba mu labari. Mun karanta a littafin Al'adabul Mufrad hadisin 563, mun karanta hadisin da aka rawaito daga Salamatu bin al-Akwa al-Aslami, wani sahabin manzon Allah. Annabi yake cewa bahayakum, kun ga layyan da kuke yankawa, la yusbihu ahadukum ba'da thalitha. Manzon Allah ya ce kar ku yadda idan aka yi layya a samu bayan kwana uku akwai ragowar nama a gidan ɗayanku. Manzon Allah ya ce kar ku yadda. Wa fi baitihi minhu shay'un, la yusbihu ahadukum ba'da salisatin wa fi baitihi minhu shay'un. Kar ku yadda idan mutum yayi layya bayan kwana uku a samu ko da tsokan nama ɗaya ne a gidansa. Me hikimar? Saboda idan ka yanka kaga kenan ai ba za ka iya cinye ragon ba ko? To ya za ka yi da shi? Kaga dole za ka bayar. Wannan ita ce hikimar manzon Allah. To sai Salamatu ya ce falamma kana al'amul muqbil, shekara da ta zagayo, ƙalu sai suka ce ya Rasulallah naf'alu kama fa'alna al'amal madi, bana ma za mu yi kamar bara ne? Suna tambayar manzon Allah. In ka dubi bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujalla na 10 shafi na 28, inna nahaya kana sanata 90, wannan lokacin da annabi ya hana din a shekara ta 9 ne, kaga ma ya wuce ma lokacin da aka yaƙin Khaibar. Lima dalla alaihi alladhi qablahu, ya ce innal idkhara kana fi sanati 10, zuwa shekara ta 9 annabi ya ce kada wani wanda yayi layya ya aje namansa ya wuce kwana uku. Da shekara ta zagayo, kaga shekara ta 10 kenan, sai suka tambayi manzon Allah, ya Rasulallah, bana ma kamar bara ce? Sai ya ce kulu waddakhiru, ku ci kuma ku adana naman ku. Fa inna zalika al'ama, abin da yasa na ce kar ku bar nama yayi kwana uku a bara, kanu fi jahdin, saboda sahabbai suna cikin wahala. Fa aradtu an tu'inu, hikima ta ita ce dole ku taimaka. To kaga wannan ya nuna a farkon musulunci akwai wannan hukunci na cewar mutane ba za su adana nama ko abinci ba, saboda me? Saboda taimakon bayin Allah. To kuma za ka gani a Sahihul Bukhari, Kitabul Adahi, babu ma yu'kalu min luhumil adahi, annabi yake cewa kulu wa at'imu wa dakhiru, daga yanzu ku ci naman layyan kuma ku ciyar, kuma kuna da damar ku adana. Sai annabi ce fa inna zalika al'ama kana bin nasi jahdun fa aradtu an tu'inu fiha. Wancan shekara da na hana ku adana naman layya saboda mutane suna cikin wahala, sai na so ku taimaka. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani ma kana minan nahyi an akli luhumil adahi ba'da salasin fi awwalil islam. Kaga bayanin al-Imam Muslim shi kansa babin ma da yayi kenan a farkon musulunci ne. Inna zalika amun kana nasu fihi bi jahdin fa aradtu an yafshuwa fihim. Wannan shine riwaya ta al-Imam Muslim. Fa aradtu an yafshuwa fihim, nasu naman layyan ya warwatsu a garin Madina kowa ya samu. Shi yasa na ce kar ka bari layyarka ta wuce kwana uku. Zaka ga takrijin waɗannan hadisai waɗanda aka samu dangane da wannan matsala a littafin Irwa'ul Ghalil, mujallar na 4 shafin 370. Ibn Hajar ya ce to da annabi ya ce kulu wa at'imu, kuna iya ci kuma kuna iya ciyarwa, wannan kalmar da annabi ya faɗa, To sai aka samu malaman da suke ganin ashe kenan dole ka ci naman layya, in ka yanka layya sai ka ci, dole ne, bi wujubil akli min al-udhiya, saboda annabi ya ce kulu wa at'imu. Sai Ibn Hajar ce wala hujjata fihi, wannan ba hujja akai, saboda annabi ya ce ku ci kuma ku ciyar, baya nuna cin naman layya dole ne, li'annahu amrun ba'da hadrin fayakunu lil ibaha. Wannan ka'ida ce, ya yi umarni ne bayan da an hana. Kaga kenan wannan umarnin da annabi yake na ɗauke wancan hanin ne. Wasu dilla bihi ala anna al'ama idza warada ala sababin khasin da'ufat dalalatul umum. Wannan shi yake nuna idan aka samu umarnin annabi wanda ya game komai, amma ya zama sababin keɓaɓɓe ne, to ba a kafa hujja da shi akan cewar abin ya shafi kowa. Wannan wata ƙa'ida ce ta usul, hatta la ya baka ala asalatihi, lakin la yuqtasaru fihi ala sabab. Alqadi Iyad da yake sharhi a littafin Sahihu Muslim ya ce ad-damiru fi tu'inu fi halil mashaqqati al mafhuma min al-jahdi. Alqadi Iyad, saboda akwai littafin sharhi da ya Sahihu Muslim, a nan yake cewa ai annabi da ya ce ku taimaka ɗin, wanda za ka iya fahimta saboda wahalar da mutane suka shiga ne, au min shidda au min sana, ko kuma saboda an shiga wani fari, li'annaha sababul jahdi. Kaga idan aka ce ana cikin yunwa, yunwa tana sa gajiya, tana sa wahala. Haka nan idan aka ce ana fari, wa fi tafshu fihim ay fi nasi almuhtajina ilaiha. To wannan shine hikimar manzon Allah akan cewar kar a adana naman layya ay rabarwa. To amma duk da haka akwai malaman da suke ganin wannan hukunci yana nan har yanzu, ba za ka adana naman layyanka bayan kwana 3 ba. Baya ga cewar ga hujjoji nan zahiri, kuma tun zamanin sahabban wannan fahimtar tana nan. Domin in ka dubi Sahihu Muslim akwai hadisin Abu Ubaid Maula ibn Azhar annahu shahida al-Eid ma'a Umar, ya tafi sallar Idi zamanin Sayyidina Umar bin Khattab yana shugabanci. Faƙala sai Sayyidina Umar ya ce, inna Rasulallah qad nahakum an ta'kulu luhuma nusukikum fawqa salasin. Manzon Allah ya hana ku ku ci naman layya a bayan kwana 3 daga yankawa. Fala ta'kulu, to kar ku yadda ku riƙa cin naman nan. Wannan ya nuna maka fahimta Sayyidina Umar ne, tunda kaga abin ya faru tun zamanin manzon Allah har aka kai Sayyidina Abubakar yana shugabanci ya rasu, Sayyidina Umar yana shugabancinsa a filin Idi yake gaya wa mutane haka. Kaga ya gwada shi yana da wannan fahimtar cewa har yanzu ba a yadda mutum ya aje naman layyansa ya wuce kwana 3 ba. Kuma hadisin yana Sahih Bukhari, Kitabul Adahi, babu ma yu'kalu min luhumil adahi. Yana Sahihu Muslim, babu bayani ma kana min an-nahyi an akli luhumil adahi ba'da salasin. To kuma kamar haka din an samu hadisin ɗansa shine Abdullah bin Umar ya ce inna Rasulallah naha an tu'kala luhumul adahi ba'da salasin. Abdullah bin Umar ya ce manzon Allah ya hana a ci naman layya a bayan kwana 3. To Salim babban ɗan Abdullah bin Umar sai ba da labari ya ce fakana Ibnu Umar la ya akulu luhumal adahi fawqa salasin. Dan Abdullah bin Umar yake ba da labari ya ce to baban shi baya cin naman layya a bayan kwana 3. Kaga kenan da shi da babansa da Abdullah bin Umar da Sayyidina Umar suna da wannan fahimta. Kuma sannan wanda ya ba da wancan labarin shine Abu Ubaid Maula ibn Azhar ya ce thumma sallaitu ma'a Ali ibn Abi Talibin. Ana nan sai aka kai lokacin da Sayyidina Ali shi kuma ya zama halifa. Ƙala ya ce fa salla lana qabla al-khutba, ya mana sallah kafin yayi huɗuba. Dama haka idi take. Summa khataba nas, sai yayi mutane huɗuba. Faƙala sai ya ce inna Rasulallah qad naha an ta'kulu luhuma nusukikum fawqa salasi layalin fala ta'kulu. Kaga shi ma Sayyidina Ali yana da wannan fahimta.
Manzon Allah ya hana ku ci naman layya a bayan kwana 3, to kar ku yadda ku ci naman layya a bayan kwana 3. To ba shakka za ka ga dalilai da yawa waɗanda aka samu, amma karkab malaman sunna mafi yawa suna da fahimtar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke wancan hani, kamar yadda na karanta wancan hadisi wanda yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. Annabi ya ce, sahabbai sun tambaye shi, sai manzon Allah ya ce fa inna zalika al'ama kanu fi jahdin fa aradtu an tu'inu. Don haka manzon Allah ya ce kulu wadakhiru. Kaga annabi ya ɗauke wancan hani da yayi saboda ya bayyana hikimarsa. Abin da ya sa a bara na ce kar ku bar naman layya ya wuce kwana 3 saboda mutane na cikin wahala. To don haka kaga annabi ya faɗa, kuma da yawa sahabbai sun sani, amma ba lallai ba ne duk sahabbai su samu labarin abin da manzon Allah ya yi. Saboda haka yasa ba kar ka yi mamaki a ce sai na Umar bai sani ba, misali Abdullah bin Umar kai, sannan sai na Ali bin Abi Talib bai sani ba, wannan ba abin mamaki ba ne. Amma dai hujja mafi inganci a fahimtar malaman sunna ita ce babu laifi mutum ya aje naman layya in ma zai shekara 10 ne, wannan babu laifi. Za ka gani a Rawdatu Talibin na al-Imam Nawawi, mujalla na 3 shafi na 224, yana sharhu Muntahal Iradat a mujalla na farko shafin 612. Al-Imam Nawawi misali a sharhu Sahihi Muslim da ya kawo waɗannan hadisan yana sharhi a kansu, yana juz'i na 13 shafin 129, ya ce as-sahih, fahimta ingantacciya ita ce naskhun nahyi mutlaqan, wannan hanin an goge shi har abada, an goge shi har abada. Wa annahu lam yabqa tahrimun wala karaha, saboda ka babu haramci babu karhanci. Sai ya ce fayubahu al-yawm al-iddikhar fawqa salasin, a yau halal ne ka adana naman layyarka sama da kwana 3. Wal akalu ila mata sha'a, kana iya ɓoye naman layyanka zuwa lokacin da ka ga dama, komai yawan shekaru. To akwai hadisin Jabir, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya ce innahu naha an akli luhumi dhahaya fawqa salasin. Jabir ya ce annabi ya hana a ci naman layya sama da kwana 3. Sun maƙala ba'du, daga baya sai annabi ya ce kulu wa tazawwadu wa dakhiru. Hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Adahi, hadisin 1972. Kaga an samu hadisin Jabir wanda ya nuna ba shakka annabi ya kawar da wancan hana wanda ya yi. To sannan akwai hadisin Aisha, kuma yana Sahihu Muslim har yanzu. Aisha ta ce daffa ahlul abiyat min ahlil badiya, mutane masu rauni daga ƙauye suka yi ta shigowa gari saboda neman taimako. Hadratal adha zamana Rasulillah, mai matar manzon Allah take ba da labari, ta ce a zamanin annabi yana da rai. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce masahabbai iddakhiru iddakhiru iddakhiru. Kaga ba ma sau ɗaya ba, ku adana ku adana ku adana, thumma tasaddaqu bima baqiya, ku yi sadaka da abin da ya saura. Falamma kana ba'da zalika, bayan wannan shekaran, kaga wancan shekara mutanen ƙauye sun yi ta zuwa neman taimako saboda talauci. Sai manzon Allah ya ce ku adana ku adana ku adana kwana 3. Daga nan fa sai ya ce thumma tasaddaqu bima baqiya, amma ragowan ku ba da sadakan shi. Wato kenan kana iya cin naman layya ka adana yau da gobe da jibi, amma gata ka ba da sadaka. Falamma kana ba'da zalika, a bayan hakan, kalu sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, inna nasa yattakhiduna asqiya min bahayahum wa yajmuluna minha alwadak. Mutane suna wasu dabarbaru game da naman layya, wasu na narka kitsan a cire saboda an san cewa bayan kwana 3 za a ce kar a sake ci. Sai manzon Allah ya ce wa ma za ka, me dalili? Suka ce na haita an tu'kal luhum bahaya ba'da salasin, ai saboda ka hana a ci naman layya a bayan kwana 3. Sai manzon Allah ya ce inna ma nahaitukum min ajli dafati, Ai abin da ya sa na hana ku saboda matalauta da suka yi tururuwa suka zo neman taimako, allati daffat, wannan halin da aka shiga na kunci, fakulu wa dakhiru wa tasaddaqu. Saboda kuna da damar ku ci, ku adana, ku ba da sadaka. Kaga hatta matar manzon Allah ta tabbatar wannan hanin an ɗauke shi. To shine sai al-Imam Nawawi ya ce hada tasrihun, kaga bayani ƙarara daga bakin uwar gidan manzon Allah Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, bi zawalin nahayi, wannan hanawan an kau da shi, an iddikhariha fawqa salasin, wa fihi al-amru bi sadaqa minha. Amma duk da haka annabi sai ya umarni a ba da sadaka, a ci a ba da sadaka, a adana, kuma haka ya kamata a yi malayya. Wal amru bil akli, fa amma sadaqa minha idza kanat udhiyat tatawwu fa wajibatun ala sahihi. Yace wa yatasaddaqu bi sulusi, abin da aka fi so shine idan kayi layya sai ka kasa kashi uku, kashi ɗaya ka ci, za ka ci kashi guda, ya tasaddaq bi sulus, ka ba da sadakan kashi guda, wa yuhdi as-sulus, ka ba da kyautar kashi guda. Sadakan kashi guda za ka ba da sadaka ga musulmai, kyauta kuwa har kafiri ana ba shi. Kaga shi yasa annabi ya ce ka yi kyautar kashi guda. Sannan akwai fahimtar annahu ya'kulun nisfa, kana iya cin rabin layyan, wa yatasaddaqu bin nisfi, ka ba da sadakar rabi. Wa hadha al-khilaf fi qadri adna al-kamali fil istihbabi, fa amma al-iddikhar fa amma al-ijza'u fayujzihi sadaqa bima yaqau alaihi ismuhu kama zakarna. In aka ce ka ba da sadaka, kaga ya gwada duk wanda ka bashi ya dace, saboda ita sadaka ana yin ta ga kowa. Kana iya ba wa iyayenka sadaka, ‘ya'yanka sadaka, matarka sadaka, har kafiri kana iya bashi sadaka bima ya ƙa'u alaihi ismu. Ya ce innahu la tajibu sadaka bi shay'in minha, amma ba dole ba ne. To wannan shine abin da ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah. Mu ci gaba. Ya ce ya kawo mana misali na 10, misali na 10. Wa dhukira an Mu'awwaz ibn Afra'a, ko an ba da labari game da wani sahabi, an samu labari daga wani sahabi sunan shi Mu'awwiz bin Afra'a. Afra'u ɗin nan mace ce, ba sunan namiji ba ne, don za ka samu suna sanya mu maza suna Afra'u. Asali da kaji an ce Mu'awwiz bin Afra, wato ana danganta shi ga mahaifiyarsa ne. Ana maimakon a kira sunan baban shi, asali sunan baban shi Ubaidu bin Sa'alaba, mahaifiyarsa kuma ita ce Afra'u. To abin da ya sa mahaifiyar tana da daraja ƙwarai a cikin sahabban Annabi Muhammad. In ka dubi Kitabul Isaba a mujallar na 7 shafin 194, ana cewa laha khisisa la tujad li ghairiha, tana da wani khususiyan da babu wata mace a cikin sahabban Annabi Muhammad da ta samu irin shi. Babu wata mace da ta samu khususiyan nan irinta. Wahiya khususiyar ita ce annaha imra'atun sahabiya, kaga dai ita sahabiya ce, laha sab'atu auladin, tana da yara bakwai maza, shahidu kulluhum Badran ma'an nabi. Yaran nan bakwai gaba ɗaya sun je yaƙin Badar tare da manzon Allah. Yaran ta bakwai. To kaga ba za ka taɓa samun wannan a cikin sahabban manzon Allah ba. Wannan shine bayanin Ibn Hajar a littafin Al-Isaba. Haka za ka gani ta bayanin Ibn Al-Athir a littafin Usdul Gaba, yana mujallar na 2 shafi na 356. Asali Mu'awwiz bin Ubaidin ibn al-Harisi, kuma shi ɗin ma yana da daraja domin da shi da ƙaninsa ne suka kashe Abu Jahal, da shi da ɗan uwansa da ake kira Aufu. Hatta askhanahu, an ce ba su kashe shi ba, amma wato sun jika tashi, sai ga Abdullahi bin Mas'ud ya zo wucewa sai ya ƙarasa shi, sai ya zama kamar su ne sababin mutuwar Abu Jahal. To shi wannan sahabin Mu'awwiz bin Afra shi yake ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ataitun nabiyya, na zo ga Annabi biqina'in min rutabin, da wani akwashi wanda cikinsa akwai sabbin dabino. Sabbin dabino su ake kira rutab. Sai ya fassara kalmar ƙina, ya ce yuridu tabakan, suna kiran shi at-tabaq, shine alƙina, wato dai akwashi, wani abu maɗauki, akwai sabbin dabino aka zuba a cikin wani akwashi, sai ya ɗauko ya kawo manzon Allah. Wa ujiri zugbin, sannan kuma akwai ƙananan kankana da ake kira sigarul ƙissa'u, ƙananan alƙissa'u, kukumba ƙananansa, shi ake kira ujiri zugbin da Larabci. Shi yasa ya fassara ya ce yuridu ƙissa'an, yana nufin kukumba. Kaga kenan akwai sabon dabino sannan akwai kukumba. Sai na kawo manzon Allah, fa'a'atani mil akaffihi huliyan, sai manzon Allah ya cika hannunsa ya ɗebo kayan kwalliya masu tsada wa zahaban da zinari sai ya bani. To idan aka ce mutum ya cika hannunsa da zinari ya baka, ko a zamanin yanzu ne kana tsammanin kiman nawa ne? Ba ƙaramin kuɗi ba ne. Shi yasa Alƙabu iya da ya kawo a matsayin kirkin manzon Allah. Ta amma wannan labarin bai inganta daga manzon Allah ba. Duk cikin bayanan da ya yi, wannan shine hadisin da bai inganta ba, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5411. To sai kawo mana misalin kirkin Annabi na 11, ya ce ƙala Anasun, haka ne ko? Anas bin Malik da yake ya girma a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kanan nabiyu, kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance la yaddakhiru shay'an ligadin, baya adana komai domin gobe. Kaga mun dawo magana farko kenan. To wannan hadisin yana Sunan Tirmizi, ko da dai bai kawo takarijinsa ba, amma ba shakka hadisin ya inganta, yana cikin Shama'il Muhammadiyya. Hadisin yana Sahihu Targhib, shine hadisin 920. Kaga kenan tunda Anas yake cewa Annabi bai adana komai domin gobe, malamai suke cewa yuhtamalu alal idkhari li nafsihi. Na ɗaya ana nufin abin da Annabi zai adana ma kansa baya yi, wa hadisul babi alal idkhari li ghairihi. Amma ai akwai hadisai da aka samu daga manzon Allah waɗanda suke nuna Annabi ya adana, ya yi tattali na abincin iyalansa. Kaga amma idan don shi kansa ne, Anas ya ce baya adana komi. Kuma za ka ga bayanin al-Imam al-Qurtubi, al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, a juz'i na 4 shafin 520, ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yukhassas bima fa'alahu an-nabi, idan ka dubi aikinsa, fa innahu qad dakhara li ahlihi quta sanatihim, babu shakka Annabi ya yi tanadin abincin iyali na shekara ɗaya. To kaga kenan ba ma abincin gobe ba, Annabi ya yi tanadin abincin iyalansa na shekara ɗaya. Kaga kenan ya kamata a samu sto a gidanka. Fala khilafa fi anna ma yaddakhiruhu al-insanu li nafsihi, babu wani sabanin fahimta da aka samu wajen malaman sunna cewa ka adana ma kanka abinci wali iyalihi, koko ka tanada ma iyalanka abinci min kotin, babu shakka wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Annabi da kansa yayi. Saboda haka kaga adana abinci domin iyali, wa ma yahtajuna ilaihi, ba ma abinci kadai ba, duk abin da iyalai ke iya buƙata ya zama ka kawo shi ka adana, kana da sto, ya ce la ba'sa bihi, babu laifi game da wannan. Al-Imam al-Qurtubi ya ce gaba ɗaya babu sabanin fahimta tsakanin malaman sunna akan cewa wannan halal ne, babu damuwa. In ka dubi Sahih Bukhari, kitabun nafaqati, akwai kitabun nafaqat a Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babi saboda kawar da wannan tunani ga mutane.
Babu habsi nafaqatir rajuli quta sanatin ala ahlihi. Babi akan cewar mutum yana iya adana abincin shekara ma iyalansa. Babi kaga dan ya kawar da tunanin annabi baya adana komi, baya aji abu domin gobe, kamar ta bayanin Anas bin Malik. Hadisin Anas ya inganta, amma abin da malamai suke ɗauka, hadisin Anas yana magana ne akan shi kansa annabi. In don kansa ne, annabi ba zai aje wani abu domin gobe ba. Amma idan aka ce annabi ya tanada abincin iyalai, ai kaga ba don kanshi ba ne, saboda iyalai da jama'a da ke ƙarƙashinsa. Sai da al-Imam Bukhari ya wannan babin, sai ya kawo hadisin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar da kansa yake tabbatarwa annan nabiyya kana yabi'u nakhla bani Nadir, saboda akwai ganima da aka samu daga yaƙin da aka yi da Yahudawan Banu Nadir. To wannan ganima da aka samu na gonakinsu sai suka zama gonakin manzon Allah. To annabi sai a cire dabinon waɗannan gonaki, yahbisu li ahlihi quta sanatihim. Annabi yana adana ma iyalansa abincin shekara guda, har ma abincin shekara 2. In ka dubi bayanin Ibnu Daqiq al-Eid a littafin Ihkamul Ahkam, sharhin Umdatul Ahkam, wanda yana juz'i na 2 shafin 695, ya ce fil hadisi jawazul iddikhari. Kaga hadisin ya tabbatar mana halalcin mutum ya adana abinci, al-iddikhar lil ahli quta sana, kai tanadi ma iyalanka abincin shekara guda. Ibn Hajar shi ma haka ya faɗa da yake sharhin Sahih Bukhari. Bal taqyidu bis sana inna ma jaa min darurati al-waqi, li'anna alladhi kana yadakhiru lam yakun yahsulu illa min sana ila sana. Yace ai annabi yana adana abincin iyalan ne daga shekara zuwa shekara, amma abincin bai kai shekara. Ba shakka, kamar da sahabbai suka ba da labari, wani zai zo bayi da abinci, manzon Allah ya ce ku je a buɗe sto a bashi abincin, sai ya zama ya ƙare a wata 2 ko wata 3. Shi yasa Aisha take cewa sai a kai lokaci mai tsawo ba a yi girki ba ma a gidan manzon Allah. Kaga abincin da annabin ya tanada bai shekara saboda mai yawan kyauta ga bayin Allah. Li'annahu kana imma tamran wa imma sha'ira. Annabi yana adana dabino ko hatsin sha'ir, domin wannan hatsin shine abincin mutane, abincin Larabawa mafi yawa a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace falau qaddara anna shay'an mimma yudakhar kana la yasulu illa min sanatayn ila sanatayn. Ibn Hajar ya ce kar ka ɗauka wai an sa iyaka ne ba za ka iya adana abincin da ya fi shekara ɗaya ba. Yace in ma kana da halin ka adana abincin da zai kai shekara 2, daidai ne. Jawazul iddikhari li ajli zalika. Sai mu karasa babin. Sai ya ce wal khabaru bi judihi, in za mu yi magana game da kirkin shi wa karamihi da karimcin manzon Allah, ya ce kasirun, magana tana da yawa. To amma sai kawo magana ta ƙarshe, misali na ƙarshe, wanda shine misali na 12. Wa an Abi Hurairata, an karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. An ya ce a ta rajulunin nabiyya, wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, yas'aluhu, yana roƙon annabi. Fastalafa lahu rasulullah, sai manzon Allah ya karɓo bashi, ya karɓi bashi ma kansa fa, amma don mutumin, nisfa wasƙin, rabin buhu. Manzon Allah ya samu mai sai da hatsi ya ce ka bani rabin buhu bashi. Da aka bashi sai ba mutumin. Yanzu kai za ka iya haka? Ya dai kamata mu koya. Faja'ar rajulu, shi wancan da ya ba da bashin hatsi, sai gashi ya zo ga annabi ya ce to ina neman a biya ni. Ya taqabahu, yana neman a biya shi rabin buhu da ya bayar. Fa'atahu, sai manzon Allah ya bashi wasƙan buhu ɗaya. Kaji kirkin a baya kuma kirki a gaba. Sai ya bashi buhu ɗaya. Da ya bashi buhu ɗaya sai ya ce masa nisfuhu qada'an, rabi dai biyan bashi ne, wa nisfuhu na'ilun, rabi kuma kyauta ne.
To ba shakka wannan yana littafin Musnadul Imam al-Bazzar mutawwalan, hadisin 8922, yana kuma littafin al-Imam al-Baihaqi, yana Shu'abul Iman. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo wannan dan ya ba mu misalin kirkin manzon Allah. Qala a riwayata al-Imam al-Baihaqi, annabi ya ce nisful laka qada'an, rabi na baka ne a matsayin biyan bashi, wa nisful laka na'ilun min indi, rabi kuma kyauta ne gare ka daga wajena. Ba shakka wannan ya inganta, hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 3413. Ba wannan kamar da Alqadi Iyad yake cewa alkhabaru bijudihi, labari game da kirkin manzon Allah ya ce yana da yawa, kuma wallahi gaskiya ne. Labarin kirkin Annabi Muhammad yana da ɗimbin yawa. Misali, akwai hadisin Abu Rafi maula Rasulillah. Akwai hadisin Abu Rafi. Abu Rafi yana daga cikin mutanen da Annabi ya 'yantar da su. Shi ma bayan an 'yantar da shi sai ya ci gaba da hidima ga manzon Allah har zuwa ƙarshen rayuwar Annabi. Annabi ya 'yanta shi amma ya ƙi rabuwa da manzon Allah, yana ta hidima ga manzon Allah. To Abu Rafi ɗin nan shi ke ba da labari, ya ce inna nabiya sallallahu alaihi wasallam istalafa min rajulin bakaran. Annabi ya taɓa karɓan bashin wato taguwa ƙarama. Annabi yana karɓa, wato ya ce a bashi raƙumi, daga baya zai biya. Kaga wannan ya gwada cewar ana iya karɓan bashin kaya, ba ma kuɗi kawai ba. Annabi ya karɓi bashin raƙumi bakaran, amma budurwa ce, wato ƙaramar raƙuma. Faƙadimat alaihi iblun min sadaqa, sai ga raƙuman zakka sun taho. To dama ba mamaki Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan raƙumin da ya karɓan ya ba da shi ga wani ne. To kaga kenan idan raƙumin zakka ya zo, Annabi yana da damar ya biya bashin da wannan raƙumin, inda shi kansa manzon Allah dai ba zai karɓi zakka ba. Annabi bai cin sadaka bare ma zakka. To lokacin da aka tara raƙuman zakka, fa'amar aba Rafi'in an ya ƙadiyar rajulu bakara. Sai Annabi ya ce to Abu Rafi ya ce na'am, ka tuna akwai wani Balarabe da muka karɓi bashin taguwarsa? Ya ce na tuna. Sai ce to ka je, tun da gashi an kawo raƙuman zakka, ka ɗauki ƙarama ka bashi bakara, dama ƙarama ce aka karɓa. Faƙala Abu Rafi ya tafi ya duba garken gaba ɗaya, babu raƙumin da ya kai wannan, sai wanda ya fi ainihin wannan raƙumin da aka karɓa bashin. Duk raƙuman manya ne, babu ƙanana. Ya dawo ya ce ma Annabi la ajidu illa khayaran, ban tarar da wani abu ba face manyan raƙumi, wato muhtara, manyan raƙumai. Ƙala, sai Annabi ya ce a'atihi iyahu, ka je ka ɗauki babban taguwa ka ba wa mutumin, alhali shi kuma ƙarama ce ya bayar. To sai manzon Allah ya gaya ma Abu Rafi fa inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'an, mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi su kyawun biyan bashi. Wannan dalilin yasa aka ce babu laifi idan mutum yana bin ka bashi, lokacin da ka zo biyan bashi sai ka ƙara da kyauta. Abin da yake zama laifi shine a yi sharaɗi, ga kuɗi na baka 100,000, amma ka tabbata ranar da za ka dawo da shi ka kawo 105,000. To kaga wannan tun farko an yi sharaɗi, haramun ne, wannan shine kuɗin ruwa. Amma an baka bashin 100,000, da ka tashi dawowa sai ka kawo 110,000 ka ba mutumin. Sai ya ce wannan goman fa, ya ce kyauta ne, halal ne ya karɓa, babu ko mushkila. Abinda Annabi ya kenan, shi yasa sai ya gaya ma Abu Rafi, ya gaya mar wannan wani ilimi, wata fa'ida, yake ce masa inna khiyaran nasi ahsanuhum qada'a, mafi alkhairin mutane su ne waɗanda suka fi kyawun biyan bashi. Hadisin yana Sahihu Muslim, Babu man istaslafa shay'an faqada khairan minhu. Akan haka al-Imam Muslim yayi babi, ka ci bashi ka biya fiye da abin da aka baka, babu laifi. Abin da aka haramta shine sharaɗi, zan baka amma sai ka ƙara min kaza, to wannan shine haram, shine kuɗin ruwa, shi ake ce ma riba. Amma shi wanda ya karɓi bashin yana da damar ya yi ƙari a lokacin da ya zo biya. Shine hadisin 600. To kuma akwai hadisin Irbadu bin Sariya, Allah ya ƙara masa yarda. Irbadu bin Sariya shi ma ya ba da labari, ya ce kuntu inda nabi, na kasance wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala a arabiyun, sai ga wani bakauye ya tashi a majalisin manzon Allah. Bakauye ya tashi sai ya ce ikdini bakri, ka biya ni raƙumina da ka karɓa, ka biya ni raƙumina da ka karɓa. Fa'atahu ba'iran musinnan, sai manzon Allah ya ba shi raƙumi wanda yake wato ya kai shekara 5, ya kai shekara 5, shine babban raƙumi maimakon ƙarami da aka karɓa a wurinsa. Sai balaraben ya ce ya Rasulallah, haza asannu min ba'iri, wannan raƙumin da ka bani ya fi nawa shekaru, wanda na baka shekarunsa bai kai wanda kake bani ba. Nan kuma sai annabi ya sake faɗin wancan magana amma da wani lafazi, khairun nasi khairuhum qada'a, mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi su alkhairi wajen biyan bashi. Kaga nan ma annabi ya sake tabbatar da wannan. Kaga annabi na kwadaitar da mu kenan duk sa'ilin da zaka biya bashin ka nuna halin kirki, domin kamar wannan yana nuna godiya ne, yabawa ga mutumin da ya taimaka maka ya baka wannan bashin, amma ba dole ba ne. Sannan akwai riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, anna rajulan taqaba Rasulallah, wani mutum ya zo shi ma yana neman annabi ya biya shi bashin raƙumi, yana son annabi ya biya shi bashi, nan ma raƙumi ne. Me yake nuna maka? Annabi yana yawan cin bashi, kuma ba wai don kansa ba, ya ba wa mutane, wanda shine abin da Alƙadi ya ba mu misali a wannan babi. Annabi yana yawan karɓan bashi ya ba wa mutane. Don haka yasa bayan rasuwar manzon Allah, Aisha ba ta rabuwa da bashi, za ta ci bashi ta rabar wa mutane, sai ya zama ta ɗauki halin manzon Allah. To ka san kuwa a hakan za a sami mutumin banza. Ranan wani mutum da annabi ya karɓi bashin raƙuminsa, fa'aglaza lahu, da ya tashi a majalisin annabi sai ya gaya wa manzon Allah baƙar magana. Fa'aglaza lahu fahamma bihi ashabu, nan take sahabbai sun zabura za su kai bugu. Sai manzon Allah ya ce da uhu, ku ƙyale shi. Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi. Sai annabi ya ce fa inna li sahibil haqqi maqala, duk wanda yake da haƙƙi yana da damar magana. Kaga wannan wata hikima da manzon Allah ya faɗa wanda ba a taɓa samun ta ba a duniya. Mutumin da yake da haƙƙi yana da damar magana, tun da yana bin annabi bashi. Yanzu idan aka mai duka, kaga baya ga cewar hakkinsa ne, kuma gashi an hana shi ma ya bi hakkinsa. Shi sa manzon Allah ya ce li sahibil haqqi maqala, mutumin da yake da hakki yana da damar yayi korafi, kuma yana da damar ya faɗi bakar magana. Kai da ake bin ka bashi sai dai kai haƙuri. To sai manzon Allah ya ce ishtaru lahu ba'iran, ya dubi sahabbai ce ku je ku saya mar raƙumi, fa a'atuhu iyahu, ku bashi wannan raƙumin. Annabi ya faɗa saboda me? Saboda daga cikin dukiyar da ake samu na ganima, dama akwai wani kaso da aka ware saboda hidiman bayin Allah. Akwai wani kaso, in ka dubi suratul anfali yanda Allah ya yi bayanin yanda ake rabon ganima. To sai manzon Allah ya ce a cire wannan sashi na kuɗi daga baitul mal, a sai wannan raƙumin a bawa mutumin. Fa talabuhu, aka yi ta neman raƙumin da ya yi daidai da raƙumin wannan mutumin, falam yajidu illa sinnan afdala min sinnihi. Duk kasuwa da aka zaga ba a samu raƙumin da ya zo daidai da wanda aka karɓa nashi ba, sai dai manyan raƙumai. Da aka zo aka samu annabi aka gaya mar, sai manzon Allah ya ce ishtaruhu, ku je ku sai wannan babban raƙumin. Fa'a'atuhu iyahu, ku bashi wannan babban raƙumin.
Sai annabi ya ce fa inna khairakum ahsanukum qada'a, mafi alkhairin ku shine wanda ya fi kyautata biyan bashi. Kaga duk sa'ilin da annabi ya yi wannan sai ya faɗi wannan magana saboda ya kwadaitar da sahabbai. Wannan yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya yi babi sunan babul wakalati fi qada'id duyuni, kana iya wakiltar da wani ya biya maka bashi. Kaga dalilin haka yasa yayi babi ya kawo wannan. Wannan shine misali kaɗan daga cikin misalai na kirkin manzon Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu iya koyi da annabinka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.